Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 33. Bayan ta kwanta bacci ɓarawo ya ɗauke ta, shi ma ya ɗan kwanto kusa da ita, ya ɗan ɗora jikinta a jikinsa haka, shi ma ya kwanta ya yi shiru. Shi ɗin dai ba bacci yake yi ba, kawai yana ta nazari ne. Wai shi yau Malam Musa Allah ya yi masa arzikin 'yan mata zuƙa-zuƙa guda biyu, ga su son kowa ƙin wanda ya rasa, kowanne yake buƙata ya buga masa sandan girmansa zai buga. Yanzu ya buga ma wancan, ya dawo ya buga ma wannan. Ga su nan kuma a gida ɗaya suna ciyar da shi, suna shayar da shi, suna masa dukkan wani buƙatarsa na rayuwa. Haka zalika ma ɗayan ce ma, wato Indo da kuma yayan nata, su ne suka ba shi kuɗi wanda ya je ya auren 'ya'yansa guda biyu a ƙauye ya dawo. Ga shi kuma ya zo yana ta faman more su, in ya ga dama ya more wannan, in ya ga dama ya more wancan. Babu wanda baya morewa cikin ikon Allah, kowacce tana karɓan sandan girmansa. Kuma a kowane lokaci duk wanda ya je ya ce yana da buƙatan ta, za ta ba sa haɗin kai domin ya famfa mata sandan girmansa. Wannan daɗi kan daɗi, shi wannan abun ma ya gode ma Allah ne, saboda wannan kyauta ne daga inda layi. Ba laifi babu daɗi, ba laifi abubuwa sun kankama su mai cif cif yadda yake da buƙata. Haka yake ta farin ciki shi kaɗansa saboda ya samu yadda yake so. Masha Allah, wannan kenan. Suna kwance suna ɗan jin daɗin su haka wannan ƙawar Indon ta fara farkawa. Ta kalla Malam Musa a gefen da ta ce, "Malam Musa, me ka mini? Me na miki kuma?" "Ba abun da na miki, daga toilet na ɗauko ki na kawo ki nan ce kwanta." Ta ce, "To okay, na tuno, to yanzu ina son koma kan gadon kwanta." Ya ce, "To 'yan mata na, wannan ai mai sauƙi ne." Ɗaukan ta ya caɓa, ta ce, "Ka ajiye ni." Ya ce, "Haba na ajiye ki, ai ke yanzu amarya ce, 'yar gata ce, ya kamata da kaina zan kai ki kan gado na shimfiɗe ki." Ba dan taso ba, amma da yake ya riga ya sure ta, haka ta yi haƙuri ya kai ta kan gado ya je ya kwantar da ita. Ya ce, "To 'yan mata na, ni zan wuce, sai an jima." Ta ce, "To shikenan, sai an jima." Wannan kenan. Yana fita kuma babu inda ya zame sai wajen Indo. Yana zuwa kuwa ya samu Indo tana zaune tana ɗan cin kayan maƙulashe. Ya ce, "Hi, sannunki da 'yan mata." Ta ce, "Sannunka Malam Musa, ya kake? Lafiya ƙalau, ya aiki, ya kuma zaman kaɗaici?" "Wallahi kaman kashi na Malam Musa, ina zaman kaɗaici wallahi, ina ta tunanin yayana, gashi ya kwanansa 2 kacal da tafiya, bare in sa ran ya kusan dawowa. Wallahi ni ma ina ta zaman kaɗaici ne, na ce ya kamata na zo na same ki domin na taya ki hira." "Kai Malam Musa, gaskiya ka kyauta wallahi, in dai shi ne a ranka ba wannan abun ba ne a ranka." "Allah ko?" "Allah kuwa mana." "To shi kenan, duk yadda ka ce." Ha, ni duk yadda nace kuma, yadda nace kan aiki ma kin san ai a zaune yake, kawai ke irin ke so a yi dai haka za a yi. Kai wallahi Malam Musa, kai ba Malam Musa ka fiye fidda fice, ka fiye tada hankali wallahi. Ba haka ba ne 'yan mata na, kawai kin san ya kamata a yi na dinga jina a jikinki, kuma ke ma haka ya kamata mu dinga more junanmu sosai yadda ya kamata, tunda halinmu ya riga ya zama ɗaya, ko ba haka ba? Sannan kuma sirrinmu duka kin ga zai zama na sirrinmu yana lulluɓe, babu wanda zai san abin da yake faruwa a tsakaninmu. Eh, gaskiya haka ne kam. To kin gani ai bai kamata ba. Eh to gaskiya ne kam. Ba komai. Ni kan ya labarin komawa ƙauyenku ne? Har yanzu ba labari ne? Eh, yanzu dai na ji ana cewa an fara kokkomawa, an je kowanne yana koma gidansa, sannan kuma gwamnati ta fara ɗaukar nauyin gyara ma kowanne gidansa da aka ƙona ko aka lalata. Eh to amma dai har yanzu ban ji labarin iyayena ba, shi yasa gaba ɗaya komawa ƙauyen ɗin baya cikin zuciyata. Allah sarki, to ai ya kamata ki ɗan mama shi yayan naku magana ku je ku duba, tunda kin ga shi matashi ne kuma yana da kuɗi a hannunsa. Duk abin da ya kama kin ga zai muku duk abin da kuke da buƙata. Eh, gaskiya haka ne kan. In ya so kin gani daga nan da a san ta ina za a ɓullo ma lamarin. Eh, gaskiya kai ma ka ce wani abu, kuma gaskiya wannan shawarar nakan ɗin ya yi daidai, yana kan hanya. Wannan haka ne zancen yake, gaskiya ne. To na gode sosai da wannan nuna kulawan naka da kai mini. To amma iya godiya za a yi mini, bara ɗan min kyauta ba?
To kyautar me kake so na yi maka? A'a, ba kyauta na kan kima kin shina ai. Ai tatsuniyan gizo ba zai wuce na ƙoƙi ba. Ni yanzu me nake buƙata a wajenki idan ban da ki bani dama kawai na ɗan ji ɗumin jikinki? Kai wallahi kai kan baka gajiya ne? Kai kan wai meye ne? Kai kan hariji ne? Anya kai ba hariji ba ne kuwa? Kai fa baka gajiya da kwanciya da mace, baka gajiya da yin jima'i, baka tsoron ruwanka ya ƙare? Haba, ruwana ba zai ƙare ba ai, ko zai ƙare ba yanzu ba. Ta ce amma kuma ka san cewa kai fa tsoho ne fa, ka sha ruwa, na san da haka, amma kuma lokacin dainawa na bai zo ba, ina da lokaci sosai. Ta ce kai dai haka ka ce, amma mu kam mun san cewa ai ka sha ruwa, ya kamata ka dinga ɗan rarragewa saboda tsaro ba don tsoro ba. Eh to gaskiya ne, haka kika ce saboda ba kya so ki bani ko? Ni kuma yanzu na kawo miki taɗin arziki amma kuma da ki hana ni ƙasanki. To shikenan, Allah ya baka haƙuri, ni ba haka nake nufi ba. Wallahi ni ba haka nake nufi ba. To ai gara kam gaskiya. To shikenan, to yanzu yaya? Yanzu dai ai komai na wajenki. To shikenan, mu wuce ciki ko? Gaskiya mu wuce kam. Ba musu, haka suka wuce ciki. Suna wucewa kuwa dama already ita ma tana ɗan jin abubuwa suna ɗan sassauya mata, amma saboda jan aji irin na mata ya kawo mata shawarin ma take so ta masa deny, amma shi a hannu yake don suna shiga ko ƙofa ba su kulle ba ya kamo ta ya rungume ta ya manna ta da jikin bango ya ci gaba da faman tsotson bakinta yana mata kissing. Kissing yake mata akai akai, bad bad, ba wani ƙaƙƙautawa, babu wani ɗaga ƙafa, haka yake ta kissing nata iya son ransa. Ya yi kissing nata sosai, son kowa ƙin wanda ya rasa, ba abin da bai yi mata ba na motsa sha'awa. Ta ji gaba ɗaya hankalinta ya tashi, ilahirin hankalinta in ya gama kai 100,000 ko miliyan 1 ya riga ya tashi. Ta ce Malam Musa, Malam Musa, wai ni kan tambaye ka mana, Allah ya sa na shina haka Indo, wai ina ka samo salon romantic ne haka? Kalar romantic ɗin ka fa wallahi exactly irin na yayana, har ma ka so ka fi shi iya romantic. Ya ce ki bari kawai, ai ni in dai romantic ne ai kin zo gidanta ne. Ina ganin abubuwa kala kala, na yi yawon duniya sannan ga fina-finan BF. Ai a nan nake ta koyo romantic ɗina kala kala. Yanzu haka ma so nake na miki wani salon romantic. Ta ce to ikon Allah, gaskiya ya kamata ka yi min kan na gan shi saboda na ƙara samun haske. Malam Musa ya ce babu komai wallahi, ai yanzu kuwa zan yi miki. Ai bata rufe baki ba sai gani ta yi ya ci gaba da zare mata kayan jikinta. Ya ɗauki bakinsa ya soma tsotson gemunta, yana tsotson wuyanta, yana tsotson kan dukiyan fulaninta, yana tsotsa cibiyanta, cikinta, ƙirjinta. A haka yake ta faman ƙara tsotsa, ya lashi nan, ya tanɗi nan, ya goga nan. Hannayensa biyu kuma suna kan dukiyan fulaninta yana matsa mata tana jin wani daɗi. Bakinsu kuma yana ɗan lasan na juna, yana yi mata abubuwa mabambanta wanda duk wani dauriyan mace dole ta ji ta harba. Ai bai ankare ba kawai sai ji ya yi ruwa ya fara zubowa ƙasanta. Ruwan da yake zubowa ne bai ankara ba kawai sai ji yayi abu na jiƙa shi, yana leƙawa ko ya kalla wannan ruwan ɗin daga fa ƙasanta ne yake zubowa saboda abubuwa sun kai mata karo, abubuwa sun yi mata jaƙwai-jaƙwai zam-zam babu laifi. Ai gaba ɗaya wani daɗi ne ya ji ya ziyarci ilahirin jikinsa da zuciyarsa. Ya ji yarinyar nan fa babu laifi, akwai ruwa sosai matuƙa, akwai kayan aiki. Ya kamata duk yadda zai yi ya kamata ya yi domin ta yi masa daidai yadda yake so. Hakan kuma aka yi. Hakan kuma aka yi. Ya ci gaba da yi mata salo mabambanta. Ai kwantar da ita ya yi a take, ya ware mata ƙafafuwanta, hannunsa ya ƙara buɗe ƙafafuwanta ya gani da kyau. Bakinsa ya kai mai tarin albarka kan ɗan dabinonta, yana lasan kan ɗan dabinonta. Wayyo Allah, wayyo, wayyo. Abun Da take ta faman faɗa kenan, tana ta ƙara raki, raki take takan yi raki maishi, tana ta ƙara yin raki sosai, raki kan iya raki, ta yi raki. Dan Allah ka bari, wallahi tallahi daɗi, dan Allah ka bari, wallahi kaza kaza, magiya ta faɗi wannan, ta faɗi wannan. Magiya take ta yi masa akai akai. Magiya take ta yi masa akai akai. Ita kan ma ta ma rasa me take faɗa, saboda abubuwan da take faɗa sun sha bamban da abun da hankali zai kama, saboda ta faɗi abubuwa sosai mabambanta, ta faɗi abubuwa sosai maishi, ta faɗi abubuwan da ita kanta bata san ta faɗe su ba. Shi kuma sai lasa yake da harshensa, yana lasan kan ɗan dabinonta, sai lasa yake. Wato Malam Musa babu laifi fa, akwai iya style, ba laifi, akwai salo. Ya lasa sosai, ta wage baki, ta yi ihu ihun daɗi, ta yi kuka kukan daɗi. Hannunsa ya saka ya fara coka hannunsa, yana coka hannunsa, tana wani ah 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 ayyo Malam Musa, ah ah, haka yake faman ƙara yi mata, tana ta faman wani magiya, ihu, kuka kala kala, babu wanda bata yi shi ba. Ta yi abubuwa sosai mabambanta, ta yi abubuwa wanda mutum da zaran ya gansu. Malam Musa, wai ni kan ba, don Allah Malam Musa, ina ka koyi style ne? Ke dai ki bari kawai, yanzu ba lokacin bayani ba ne. Kawai idan mun gama zan yi miki bayanin duk abubuwan da suke da tafiya. Ta ce to, haka ta haƙura ba don ta so ba, sai da ya kai gejin romantic ɗin da zai yi mata. A lokacin kawai tana buƙatar ya shige ta, saboda idan ba shiganta ya a lokacin ba, ba za ta ji abin da take da buƙata ya kai mata cif cif 100% ba, sai in ya shige ta, ta ji sandan girmansa a ƙasanta ya cika mata mara, yana kara mata gwatso sosai, sannan hankalinta zai kwanta, sannan hankalinta zai dawo jikinta. Haka ta ƙara turo masa ƙirjinta, tana banƙaro masa, don Allah ka yi, don Allah Malam Musa ka yi, Malam Musa ka saka mini, Malam Musa ka saka mini. Magiya take masa akai akai akan lallai ya saka mata, saboda idan bai saka mata ba za ta iya mai kuka, saboda ta riga ta maraice murya, ta maraice fuska, ta zama abin tausayi, saboda tana da buƙatan kayan aiki, tana da buƙatan sandan girma a ƙasanta, tana so ya shige ta sosai, ya cika mata ƙasan maranta. Don Allah Malam Musa ka shiga, Malam Musa ka shige ni. Malam Musa kuma abubuwa sun kankama, wannan shine tsuntsu daga sama gasasshe, har da magi da mai sun haɗu. Malam Musa ai yana zare hannunsa kuwa yana buga mata sandan girmanta, sandan girmansa a kan ɗan dabinonta pap pap. Ai bai ankara ba, kawai sai gani yayi ta kama ta zura a ƙasanta, ta wani nishi ta danno sa, haba, a take sandan girmansa ya shige ƙasanta. Ah, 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 Malam Musa, ah, ah, abun da take faɗa kenan, tana da kanta ma take masa gwatso, tana masa gwatso da kanta, tana sama tana ƙasa, tana sama tana ƙasa, tana yi masa abubuwa, tana yi sai da ta kai gejinta tukunna ta nemi ta fara sassautawa. Ina Malam Musa kuma ya ce kin isa? Ai baki isa ba, wato ke kin yi naki, ni ko za ki min baƙin ciki ko? Ai ni ma yanzu dole ki bani dama domin na yi abin da nake so. Ta ce Malam Musa don Allah ka bari, wallahi duk jaraba na da sha'awa na, na kai gejin da ba zan ƙara aikata komai ba, na kai gejin da ba zan iya taɓuka komai ba. Malam Musa ka ɗaga ni don Allah, tunda muna gidan nan a tare, ko da yaushe kake da buƙata na, wallahi Malam Musa za ka same ni. Don Allah Malam Musa ka ɗaga ni. Ina ai Malam Musa kawai shi damuwansa kawai shi ne yanzu shi ma ya da mata da martanin abun da ta yi masa. Haka ya kwantar da ita a rigingine, shi ma ya karkace ya ci gaba da faman danna mata sandan girmansa, ko in ce wutsiya, ko in ce antenansa, ko in ce sandan girmansa, ko in ce zalmalulunsa.
Ya ci gaba da buga mata gwatso, yake mata iya gwatso, gwatso, iya gwatso maishi. Ta karɓi sandan girma sosai yadda ya kamata, ya mata gwatso, ta yi kuka, ta yi magiya, ta yi hawaye har da majina, amma ina, Malam Musa ai bai saurare ta ba. Malam Musa bai kula ta ba, ya manta ma wata yadi ne mai magana, shi ne kawai so yake sai ya kai geji, so yake sai ya kai aya. Haka Indo ta ci gaba da magiya akan ya ƙyale ta, "Dan Allah Malam Musa, wallahi ko nawa ne zan baka." Malam Musa ya ce, "Ai Hajiya Indo, a wannan gaban da ake, ko nawa zaki bani ba zai saye ni ba, ba zan iya haƙura na barki ba. Ai yanzu in ba da ƙarfi aka kama ni akan ki aka ɗaga ni ba, ina, ai ba zan iya haƙura da ke ba, gara ki haƙuri ki bar ni kawai na yi duk abin da nake da buƙata." Ba don ta so ba, haka ta haƙura ta bar Malam Musa ya dinga buga mata sandan girmansa yadda yake so. Ya yi, ya yi iyayensa, sai da ya yi mai isarsa yadda ya ishe sa, sai da ya gaji sannan ya kwanta a gefe yana hutawa. Ita ma ko tana gefe tana hutawa. Kowannensu mai da numfashi yake yi akai akai, don bugun numfashinsu babu wanda bai ƙaru ba. Kowanne bugun numfashinsa ya ƙaru akan yadda yake yi da. Malam Musa ya kusan gama hutawansa ya dawo kan Indo ya ci gaba da buga mata sandan girmansa. Ita kuma Allah Allah take yi kada ya dawo kanta, saboda idan ya dawo kanta ba ta san ya za a kaya ba, saboda yanzu Malam Musa wallahi tsoro yake bata. Malam Musa, Malam Musa, haka take faɗa a cikin wani cool voice ɗinta ɗan siriri. Ya ce, "Na'am Hajiya Indona." Zuciyarta ne ya tsinke, gabanta ne ya faɗi, don bata yi tsammanin in ta kira sunansa zai amsa ba. Ta aza ya tafi duniyan sumammu ne, ta aza bacci ma yake mai nauyi, ta aza ba zai amsa ba, amma cikin ikon Allah sai kuwa ta ji Malam Musa ya amsa da muryarsa a hankali a hankali, ciki ciki. Alamun ya ji babu suga, alamun ya ji abubuwan da suka kai masa karo, alamun ya ji abubuwan da suka kai masa yadda bai yi tsammani ba. A hankali ya ce, "'Yan mata, 'yan mata, yaya dai?" Ta ce, "Malam Musa, dama idon ka biyu? Malam Musa, dama ba bacci kake yi ba? Malam Musa, don Allah ka bar ni na huta. Wallahi idan ka dawo kaina ban san me zai iya faruwa ba, saboda na kai geji na, na kai geji na duk yadda ake da buƙata na kai. Malam Musa, in dai ka dawo kaina ina ga yanzu kan mutuwa zan yi, kwana da ya ƙare." Dariyan bosa Malam Musa ya yi, "Ha ha ha ha, 'yan mata kenan. Ai ba mutuwa a tsarinmu, ba mutuwa a cikin rayuwarmu a yanzu. Babu mutuwa a kan lamarin aikin da muke a yanzu. Kina da tsawon rai sosai sosai, ba ma kaɗan ba. Saboda haka kawai ki yi haƙuri, ki yi biyayya. Ki ƙara bani dama ko da minti 15 ne zuwa 20 na ƙara yi a kanki. Saboda idan ba hakan kika yi min ba, gaskiya ni kin cuce ni." Ta ce, "Malam Musa, ai ni ne ma ka cuta muddin ka dawo kaina." "Haba dan Allah, haba dan Allah, sai ka ce ba ke ba. To ai Malam Musa, na kai geji ne. Wallahi Malam Musa, baka san aikin da na yi ko? Na yi fa da yayana, ban jima dai da yayana ba, ka zo ka yi mini, ka tafi ka dawo yanzu kana yi mini. Malam Musa, a rana ɗaya ka hau ni sau uku fa kenan fa Malam Musa. Kuma baka san, haba Malam Musa, Malam Musa, jiya ma fa, ko in ce shekaran jiya ka hau ni, jiya ka hau ni, yanzu yau yayana ya hau ni, ka hau ni, ka ƙara ka hau ni, yanzu ka ƙara ka hau ni. Malam Musa, dan Allah ka bar ni haka, in ba so kake na mutu ba. Wallahi duk wani geji, wani ƙoƙari babu wanda ban kai ba." Ya ce, "'Yan mata kenan, to shikenan, ki yi haƙuri. Kin ji ko? Minti 10 kaɗai zan yi, bayan minti 10 nan ba zan ƙara komai ba." Da jari ciki ma ya ja, ya ja, ya ja, ya je ya same ta, ya jawo ta a kan kafet take kwance, shi ma kan kafet ɗin ya birgima ya je ya same ta, ya manno ta sosai, ya ɗaura ta a kan ƙirjinsa, yana wasa da dukiyan fulanin ta, ko in ce yana wasa da ƙirjinta. Ba laifi gaskiya da yake wasa da ƙirjinta, tana jin daɗi sosai, tana jin abubuwa suna kai mata karo sosai yadda ya kamata. Amma dai ita a zahiri gaskiya ba ta buƙatan ya ci gaba da wasa da ilahirin ƙirjinta, tana so ya ƙyale ta, Tana so ya rabu da ita, ba ta so ya dinga mata abubuwan da yake mata nan saboda ta riga ta kai geji. Shi kuma Malam Musa ya kasa fahimtanta, ta masa magiya iya magiya wanda ya kamata ya fahimci abin da take so ta faɗa masa. Amma ina, a hakan ya jawo ta ya ɗora ƙafafuwansa ya sa ta a osinsa, ashe wai so yake ya ci gaba da kara mata sandan girma saboda already a lokacin ɗin sandan girmansa ta tashi ta yi gallingal, tana da buƙatan abinci. Tana da buƙatan abinci. To, Malam Musa, ya na iya da kai? Ka zo ka yi duk abin da za ka yi, mutuwa ce ɗaya ce, in na mutu kaga shi kenan na rataya a kanka, ba shi kenan ba magana ta ƙare. Ya ce na gaya miki ba za ki mutu ba, kawai dai za ki ɗan sha wahala ne. To Malam Musa, tun da ka san wahala dan sha, don Allah ka bar ni mana, ko da zuwa gobe ne ka dawo. Shi kenan ba komai, na bar ki, amma ki shina kwana 2 na baki zan dawo gare ki. Eh, na yarda, babu komai, na gode sosai da ka fahimci Malam Musa. Kamar fa ya bar ta kamar da gaske. Amma bayan ya fita ya dawo ta ce Malam Musa lafiya, me ya dawo da kai? Ya ce wallahi na dawo ne in zo in ɗan yi abu ɗan kaɗan saboda gaskiya na kasa haƙura da magiyan da kika yi mini. Haba Malam Musa, ai tana magana yana sunkuyowa kanta ya ware mata ƙafafuwanta ya shige ta a take kawai ya shige ta ya cika mata maranta da sandan girma kawai ya ci gaba da faman kara mata gwatso. Gwatso kawai yake kara mata, gwatso iya gwatso. Zo ka kalla yadda Malam Musa yake gara ma Hajiya Indo gwatso. Ita kuma Hajiya Indo idan ban da faman ƙara buɗe baki ba abin da take yi saboda yana mata abubuwa fin ƙarfinta, yana mata abubuwan da bata yi tsammani ba. Yana ta buga mata sandan girma yadda yake da buƙata. Wato Hajiya Indo ta sha sandan girma sosai a wajen Malam Musa Dattijo sosai, son kowa ƙin wanda ya rasa ba laifi, ta karɓi kayan aiki sosai matuƙa. Sai da ya gama abin da zai yi tukunna ya kalla ta ɗan galabaita sannan ya ɗaga ta. Ya ce ‘yan mata na ya dai? Da ta zumbura baki ya ce wallahi yanzu kan na barki, ba zan ƙara miki wani abu ba sai nan da kwana 2 ko 3 ko kuma idan kin neme ni. Ta ce Allah ya sa in ga dama ka zo ka ƙara yi yanzu. Ya ce in fa bakin nan naki kar fa in kashe shi da sandan girma ke kin shina. Ta ce ka zo ɗin mana, ai wallahi yanzu ni kan na ƙuna ba na tsoron ka tunda na fahimci kai baka da kirki baka da tausayi, ka fi so ka dinga ma mutum abun da ya wuce tunaninsa, mugu ko azzalumi. Kin gankin nan ko ni fa ba a zagi na zauna lafiya, wallahi kada in zo in ci gaba da abun da nake yi fa. Wallahi ka zo, idan ka fasa zuwa, in ka fasa zuwa wallahi baka tsoron Allah. Haka nake ce mini, haka na faɗa tunda baka da kirki ka zo ka yi abun da za ka yi. Ya wani yunƙura zai je ta ce wayyo Allah dan Allah ka bari wallahi. Ya ce oh wato bakin ne kawai kenan ko? Gaskiya ne. To yanzu ya? Dan Allah, dan Allah wallahi na barki Allah kuwa ke ba zan miki abun da ba kya so ba dan Allah. To shi kenan ba komai ‘yan mata na ba komai wannan kenan. Suna cikin haka sai ga ƙawarta nan ta shigo, ta sha kwalliya ta shigo ta ce Malam Musa kenan, Malam Musa mai mata kala kala, Malam Musa mai mata kala kala, Malam Musa ka ci wannan ka ci wannan, Malam Musa maka gajiya ne? Ta ce ko dai bari kawai Allah ko Allah kuwa. Ita ma faɗa toilet ta yi ta yi wanka, shi ma zuwa ya je ya wanka, kowa ya ci kwalliyarsa kamar haɗin baki. Aka zo aka zauna a falo ana cin abinci ana taɗi ana kallo. Ga Malam Musa nan ga kuma ƙawar Indo ga kuma Indo suna cin abinci mai daɗi a falo suna ta faman nishaɗinsu yadda ransu yake so. Malam Musa ya ce kai lallai ni ɗan gata mata biyu a gefe na tsala tsala kalle su son kowa ƙin wanda ya rasa ba sadaki ba komai nake ta more ku. Suka ce to ya za a yi kyauta kyauta daga Allah. Kai gaskiya ne kan abubuwa sun kankama fa, abubuwa sun yi yadda ya kamata. Kai dai ka bari kawai Malam Musa. Ai Malam Musa in kana gidan nan mu da kaɗaici kuma na sandan girma ba labarinsa. Gaskiya ne kan ku abin da kuke so na tsaya muku. Kowace take da buƙatar sandan girma ta ma Malam Musa magana yana shirye. Allah ko Allah kuwa haba me za a fasa mutuwa ko hisabi gaskiya ne.
Haka ya ce, "To ku ƙariso mu ɗan yi sirri." Suka ƙariso, suka sashi a tsakiya. Haka ya sa hannunsa mai tarin albarka ya rungume su ya ce, "Kai 'yan mata na, to ya labari?" Labari ƙalau, ba komai. To yanzu ya yaushe za a fara duty ne? Suka haɗa baki. Duty sai nan da sati ɗaya. Sati ɗaya gaskiya ya yi min yawa wallahi. Gaskiya sati ɗaya kan ai kun cuce, don Allah ku bari faɗi maganar sati ɗayan nan. To shikenan, kafin satin za mu yi shawari. Ko ya ƙawata? Ta ce gaskiya ƙwarai haka ne. Wannan kenan, wannan kenan. Gefen Abbas kuwa already an riga an kai kuɗi, sannan an saka date ɗin ɗaura aure. Gobe ne ranar Juma'a, misalin ƙarfe 2:30 bayan sallar Juma'a za a ɗaura auren Abbas da kuma. To mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kaya tsakanin ango da kuma wacce za a basa wanda baya ƙaunarta. Na gode sosai daga ni naku ɗan Bello.